Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 21. A gajiye Izzatu ta isa gidansu da ke cikin garin Abuja. Bayan ta sallami mai motar da ta yi shata tun daga Kaduna, mai gadin su ya biyo ta ciki da jakar kayanta. Raliya na zaune a falo tana waya ta ga Izzatu ta shigo. Ko sallama ba ta yi wadda suke waya ba ta tashi a gigice. Izzatu, lafiya? Me ya faru? Ina yaran? Tambaya take tana kuma leƙa waje ta ga ko za ta fahimci abin da ke faruwa. Izzatu ta yi murmushi. Mom, kina da ruɗewa wallahi. Sai watso min tambayoyi kike a lokaci guda? Ta yi magana tana shirin zama akan kujera. Idanun Raliya kamar su faɗo don fargaba. Muryar ta har rawa take ta ce, "Kinga, Izzatu, ba na son jan rai. Idan wani abin ne ya faru ki faɗa min. Hamzan ya sake ki ne ko me?" Izzatu ta yi jifa da mayafinta. Oh, mom, ko ruwa baki bani na sha ba. Ki kwantar da hankalinki, all is well. Hankalin Raliya bai kwanta ba sai da Izzatu ta gama cin abinci sannan ta ce mata, "Mom, na zo ne wa Dad sallama ne fa saboda tafiyarsa da zai yi Japan." Ran Raliya ya ƙara ɓaci. Ta ce, "Izzatu, amma zan ci mutuncinki wallahi. Shi ne za ki zauna ki tayar min da hankali tun ɗazu? Ina ta tambaya ki kin min shiru? Hawan jini kike so ya kama ni ko kuma ciwon zuciya? Kuma naga ko jiya kafin mu baro Kaduna sai da na faɗa miki an ɗaga tafiyan nan tasa. Ni da ke mun yi maganar nan tafi sau biyu. Ina hankalinki yake a lokacin?" Izzatu ta buɗe baki. "Da gaske mun yi maganar? Gaskiya na manta mun yi zancen." Raliya ta ce, "To sai ki kwana, gobe ki kama hanya ki koma gidanki." Izzatu ta kalle ta sannan ta ce, "Mom, ni fa sai next week zan koma. Kuma na riga na tambayi Hamza ya banni ne sati ɗaya." Dariya ta kai ci Raliya tai. "Lallai Izzatu baki da kai. Sai ka ce ba ke ce kike ta korafi akan auren nan da yayi ba. Shi ne zaki ba su guri su sha soyayya hankali kwance?" "Haba mom, ya zaki riƙa faɗin haka?" Izzatu ta faɗa kamar za ta yi kuka. "Ya ba zan faɗa ba Izzatu? Banda satin da kika je kika yi a Kaduna kamar ana bikin Naja kanwarki. Yanzu kuma kin taho nan zaki ƙara yin wani satin. Allah ya baki sa'a. Ni yanzu nawa ido ne idan kina wannan rashin hankalin." Tana gama magana ta tashi a fusace ta bar Izzatu a gurin. Ita ma nata ran a ɓace yake. Ta ce, "Ni na san waye Hamza kuma na yarda da shi. Ba zai taɓa kula wannan ƙazamar yarinyar ba. Lokaci kawai yake jira ya sake ta kowa ya huta." Washe gari tun ƙarfe 9 Izzatu ta gama shiri ta tafi ɗakin Raliya. Rungume ta tai sannan ta ce, "Good morning, Mom." Raliya ta ɗaure fuska. "What is good about the morning?" Izzatu ta yi dariya. "Wai har yanzu fushi kike dan na zo? Kina kallon fa yadda Daddy ya ji daɗin ganina. Kuma tun da yaranki yanzu duk suna school, ai kamata yake ji daɗin zuwa na." Raliya ta ce, "Jin daɗi na ɗaya shine ki koma ɗakin mijinki. Ina jiye miki tsoron sharrin kishiya, Izzatu. Amma ki ci gaba. Ina za ki je da sassafen nan ke da ba kya tashi da wuri?" Izzatu ta ce, "Aron mota za ki bani, ciki na ne ke min ciwo, so nake na je asibiti." Raliya ta ce, "To ki jira direba ya kai ki. Wani irin ciwon ciki ne?" Dan tsaki Izzatu ta yi saboda ba ta son yadda maman tata take jan zancen. "Ni ma ban sani ba, shi yasa nake so na je." Ƙarfe 10 da 'yan mintuna ta yi wa Izzatu a wani asibitin kuɗi. Ta yi sa'a babu layi sosai, shi yasa bata daɗe ba ta shiga gurin likitan. Likitan mace ce, Dr. Mardiya. Suka gaisa da fara'ata ta ɗan kalli fayil ɗin gabanta. "Izzatu Sunusi ko?" Izzatu ta amsa tare da gyaɗa kai. Dr. Mardiya ta ce, "To Izzatu, me ya matsalarki?" PT strip, wato abin gwajin ciki na gida. Guda uku Izzatu ta nuna likitan ta ce, "Ciki ne da ni, kuma ina jin ba zai wuce wata 2 ba, amma dai ya ɗan wuce ɗaya. Ina son na yi aborting ɗin cikin ne, ba na so." Dr. Mardiya ta ce, "Baki da aure ne kike son ki zubar da ciki?" Izzatu ta ce, "Ina da aure da yara uku, sun ishe ni. Kuma idan an cire min cikin ina son a ɗaure min mahaifa ko kuma a cire ta gaba ɗaya. Don ban san yadda aka yi na samu ciki ba bayan ina shan magani." Sai da likitan ta gama 'yan rubuce-rubucenta sannan ta ce, "To tunda kina da aure ba za mu iya cire miki ciki ba tare da izinin mijinki ba. Sannan kuma sai mun yi bincike ma mun tabbatar ko cikin zai iya zama hatsari a rayuwarki." Ran Izzatu ya soma ɓaci. "Kin ga dakta, zan biya ki ko nawa ne a cire min cikin nan. Plan ɗina na haifi yara biyu ne, accidentally na haifi ta uku, to sun ishe ni haka. Shekaru na duka duka 33, amma saboda haihuwa har jikina ya fara lalacewa. Mama na duk sun fara kwanciya saboda shayarwa." Dr. Mardiya ta yi murmushi. Ta ce, "Baiwa Allah, ashe da gaske ne idan daɗi yawa mutum yawa sai ya ce Allah gani kashe ni. Ko kin san mata nawa ne ke neman haihuwa ido rufe? Amma irin ku da yawa sai su zo zubar da ciki? Har gara ma waɗanda suka yi cikin a titi ko kuma masu talauci, duk da su ma ba dalili ba ne, amma aƙalla suna da abin da ya sa suka yi. Ke kuwa saboda kawai kan jikinki ya lalace za ki zubar da ciki. To ku ai dole jikinki ya lalace, tunda ko babu haihuwa akwai tsufa."
Ina mai baki shawara, ki je ki sake tunani. Za ki gane wannan abin da kike son ki yi bai dace ba. Raina ƙuna Izzatu ta fito daga cikin ofis ɗin likitan. Haka kawai za ta saka ta a gaba ta mata wa'azi? A Kaduna ta gane tana da cikin, shi yasa ta yanke shawarar zuwa Abuja ta zubar ba tare da sanin Hamza ba. ‘Ya'ya uku dai sun ishe su. Asibiti biyu ta je bayan wannan duk likitocin suka bi ta da nasiha. Ƙarshe wani famasi ta je ta siyi maganin zubar da ciki ta tafi gida. Yaushe za ta yi ta ciki da haihuwa Hamza ya daina ganin kyanta. Zuhura kuwa da yara ta kwana a ɗakinta. Tala ta ɗauko mata famfas har guda uku da za a saka su Khalifa saboda duk suna fitsarin kwance. Ajiyewa kawai ta don ba ta da niyyar saka musu. Tsabar son jiki ne yake sa mata su ta sa wa yara famfas duk girman su. Ba a ko tausayin mai siya da kuma su yaran da ake sakawa. Hamza ya ce ta bari su je su kwana a ɗakinsu da Tala, ita kuma ta zo ya ci gaba da jinyarta, sai ta ce mishi ta warke. Duk yadda ya da Zuhura ta ƙi yarda ta kwana a ɗakinsa. Ba komai ke hana ta ba sai kunyarsa da take ji da kuma soma sabawa da ta yi da kasancewa tare da shi. Dawo wasu Khalifa ya ƙara tuna mata idan Izzatu ta dawo dole ne abubuwa za su canza. Sannan uwa uba bata san matsayinta a gurin Hamza ba. Tana so ta ji batun maganar rabuwarsu ina ta kwana. Cikin dare alam ta saka har sau uku tana tashi ta kai yaran dukkaninsu suka yi fitsari. Hakan ya sa da gari ya waye Jiniyo ne kaɗai ya yi, shi ma sai da asuba. Ƙasa ta sako tana tambayar Tala me ake dafa musu abincin makaranta, sai da ta gama ta je ta musu wanka. Har lokacin da suka karya Nana bata tashi ba. Hamza ya sako, kin kula Zuhura yayi wai shi yayi fushi. Ita ko dariya kawai take sannan ta gaishe shi. Khalifa na murna ya ce, "Daddy, yau ban yi fitsari ba ni da Nana, Jiniyo ne kawai yayi." Hamza ya ji daɗi sosai ya ce, "Da gaske?" Khalifa ya ce, "Yes Daddy, kuma mama bata sa mana pampers ba, kai mu toilet ta riƙa yi. Ta ce wai duk mun girma mun zama big boys." Jiniyo ko ya fashe da kuka an ce yayi fitsari. "Mama, bakin ce so ɗaya ne ba?" Zuhura ta ɗora shi akan cinyarta. "So ɗaya ne mana, kuma gobe ba za ka yi ba insha Allah. Daddy, ai mana addu'a mu daina fitsarin kwance. Duk wanda ya sake yi za mu cinye abin daɗi ba za mu bashi ba." Wani irin kallo Hamza yake bin Zuhura da shi mai nuna farin cikinsa a fili. Ya ce, "To kowa ya ɗaga hannu mai addu'a." Bayan sun gama suka ɗauko jakunkunansu da lunch box ɗinsu suka fita wurin motarsa. Zuhura kuma ta ɗauke kayan da suka ci abinci, sai Hamza ya dawo ya ɗan tsaya a bakin ƙofa. "Cutie, ba za ki raka ni bakin mota ba? Yana daga cikin lesson ɗin mu fa." Murmushi ta ce, "Ya Hamza, ka gama fushin?" Daga hannu ya zai ɗan mata baki ta goce. "Zan gamu da ke ne idan na dawo," ya faɗa yana murmushi. "Ki min addu'a kin ji? Yau insha Allah zan biya mutanen nan kuɗin su na rabu da bashi." Ta ce, "To insha Allahu zan yi, sai ka dawo, Allah ya tsare." Cike da nishaɗi kamar ba wanda yake shirin gamo da matsin rayuwa ba ya kai yaransa makaranta ya wuce ofis. Yana ganin inda ya Zuhura na tare da shi insha Allah komai zai zo masa da sauƙi. Zaman Zuhura da suka Khalifa abin gwanin ban sha'awa. Kwana 2 da dawowarsu amma sun saba da ita sosai. Wannan ne ya rage wa Hamza raɗaɗin da yake ji a ransa na halin da yake ciki. A yadda ya kukuta ya haɗa kuɗin nan kaf gida da akaunt ɗinsa ba shi da kuɗin da ya kai 250,000. Kuɗin man inji ma kaɗai ya ishe shi, banda na mota da sauran abubuwan da za su iya tasowa. Gashi Izzatu ta sanar da shi motar da suka tafi da ita Kaduna ta lalace, ta haya ta hau ta tafi Abuja, ta bar tata a gidan kawunta. Yana cikin tunanin Zuhura ta shigo falon da sauri kamar wadda aka biyo ta da littafi a hannu. Saurin gyara yanayin fuskar sa ya saboda kada ta gane yana cikin damuwa. Ya rasa yadda aka yi take sani, sai ka ce wata mai gani har hanji. Dan durƙusawa ta yi a gabansa ta ce, "Ya Hamza, dan Allah ka taimake ni ka fitar da ni kunya. Shi yasa fa baba ya ce na mai da hankali a karatu, ko na koya wa yara homework ne na samu saboda kada a ji kunya wata rana. Gashi abin da yake faɗa yau ya faru. Su ma malaman sai ƙiu ya tsiya, sai a bawa yaro homework har guda 5 a rana." Tunda ta fara magana Hamza ke kallonta yana murmushi. Zuhura ta iya sa mutum ya manta da damuwarsa. Leɓanta ya haɗa ya kama da yatsunsa. "To aku, sai zuba kike biki faɗa min ainihin abin da ya kawo ki ba." Hannunsa ta nuna da ya riƙe mata baki. Yana saki ta kwaɓe fuska. "Shine za ka matse min baki ko?" Ya ce, "To bari na bashi haƙuri." Matsawa ta baya don ta tuna yadda ta ƙare ranar da ta nemi ya ba leɓen nata haƙuri. "Ba sai ka bashi ba, na haƙura." Sake matsowa ta ta ɗora masa littafin Khalifa akan cinyarsa. "Wallahi na kusa minti 15 na kasa gano kan aikin nan. Ina tsoron kuma na faɗa masa ba daidai ba ya je ya ci zero." Hamza ya yi dariya. Ai ko da ya yaɗa ki a duniya ya ce mama bata iya homework ɗinsa ba. Littafin ya duba. Verbal reasoning ne na 'yan nursery 3. A wata takarda duk ya rubuta mata amsoshin ya bata, ya ce ta je ta koya wa Khalifa kamar ita tai. Suna gama ta sa suka yi shirin bacci, kowa ya fitsari suka kwanta. Ba jimawa kuwa duk suka yi bacci. Ƙasa ta sauko ɗiban ruwa saboda Nana, Sai ta kula Hamza na cikin falonsa har lokacin bai kwanta ba. Sallama ta shiga, sai ta same shi da kwamfuta da takardu a gaba yana ta aiki. Da ya ji motsinta ya ɗago kai suka haɗa ido. Ta sakar masa murmushi. Doguwar rigar bacci ce a jikinta mara nauyi, ta ɗaura zani a sama har ƙirjinta, sai hula da ta sa a kanta. Hamza ya ce, "Maman yara, me ya sauko da ke?" Ta ce, "Ruwa na manta ban ɗaukar wa Nana ba." Da hannu ya mata alama da ta ƙaraso gabansa. Tana zuwa ya sa hannu ya kwance zanin da ke ɗaure a ƙirjinta. "Cutie, ba na son ɗaurin ƙirji." Kunya ce ta kama ta saboda rigar ba ta da wani kauri. Ta fara shirin fita ya riƙe hannunta. Ya zaunar da ita a kusa da shi. "Tun yanzu kin daina damuwa da ni saboda yara sun dawo ko? Dama irin ku ne masu mayar da miji ɗan kallo don kun haihu. A haka ma kina share ni, ina ga kin haifi naki." Zuhura ta sha kunu. "Ya Hamza, nufin ka ni ba ‘'ya'yana ba ne? Ai ko baka faɗa ba dama na sani. Amma yadda na ɗauke ka ɗan uwa, ai dole na so ‘'ya'yanka. Ko kara ai ka min na ji daɗi." Sarkin kuka tana magana ta soma hawaye. Hamza duk ya ruɗe. "Ba haka nake nufi ba, cutie. Ki daina kuka, ‘'ya'yanki ne mana." Ta share hawaye. "Ba wani nan, don kaga ina kuka ne ka ce nawa ne." Rungume ta yi sosai a jikinsa. "Duk abin da kika yana sa ni farin ciki da jin daɗi, cutie. Amma ba zan juri kukanki ba, don yana ƙara min damuwa." Idanu sharɓe da hawaye ta ɗago kai tana kallonsa. "Ya Hamza, in dai kana so na daina kuka sai ka karɓi shawarar da zan baka yanzu." "Lallai ma yarinyar nan, dama kika samu shine kike kuka mara dalili, don ki fake ki faɗi abin da yake ranki." Dariya tai tana share hawaye. "Ya aka kai saurin ganewa? Amma da gaske ban ji daɗi ba, duk da dai na san wasa kake yi." "To ina jinki, menene shawarar taki?" Zuhura ta ce, "Ɗazu na kula kamar kana cikin damuwa." Hamza ya girgiza kai. "Anya cutie baki da alaƙa da sarkin mayu? Yarinya, duk yadda na ɓoye sai kin gane?" Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "To ya Hamza, idan ban gane kana da damuwa ba ai babu amfanin zaman tare. Ka san ina yin saƙa ko?" Ya ce, "Eh, baba ya faɗa min." Ta ce, "To idan na hau sama ma zan ɗauko maka kaga irin rigunan da nake. Mijin Anti Fa'iza ya taɓa samar min na yi wa wasu 'yan makaranta, duk da dai ba wata babban makaranta ba ce, amma akwai riba. Idan za ka iya ka nemo mana makarantu private masu ɗan tsada, ko za su bani kwangilar yin saƙar rigunan sanyi na makaranta. Idan nai kaga ai za mu samu wata hanyar shigowar kuɗi kafin dai ka gama aikin kwangilar ka a biya ka." Zuhura bata san yadda take raunana Hamza zuciya da kalamanta da kaifin tunani ba. Hamza ya ce, "Zuhura, ban faɗa miki matsalata don ki tsaya min ki taya ni neman kuɗi ba." Ta ɗan yi murmushi. "Ya Hamza, na tabbata baka faɗa min kuma saboda na ji daɗin labarin ba. Kullum ina taya ka da addu'ar Allah ya sauƙaƙa maka halin da kake ciki. To tunda ni ma Allah ya bani iko sai na taimaka maka da abin da na iya kafin lokacin rabuwar mu. Ya Hamza, ni ma fa ka taimake ni. Da taimakonka na san yadda zan kula da jikina kamar kowace mace ba tare da ka nuna min kyama ba. Dan Allah ka bani wannan damar ni ma ne maka wani abu. Nan gaba kila ko zumunci ba za mu samu damar yi ba idan na yi wani auren." Tashi Hamza ya tashe ta tsaye yana kallon ta cike da tsantsar ƙauna. "Cutie, ni ma kin taimake ni da abubuwa da dama, ciki har da gyara tarbiyyar su Khalifa. Don haka kada ki wahalar da kanki a kaina." Hawaye ne ke wanke mata fuska ta ce, "To don Allah ni dai ka binciko ko za a samu masu bani aikin. Wallahi na iya saƙa sosai." Hannu Hamza ya miƙa zai janyo ta jikinsa sai kuma ya fasa. "Yanzu ina taɓa ki zaki ce wayan taɓa ki nake yi. Kin yi min izini na rungume ki?" Rigar jikinta ta kalla sai kuma ta ji kunya ta sunkuyar da kai. Ya ɗan leƙa fuskarta. "Dan Allah mana, cutie." Ta gyaɗa kai tare da rufe fuskarta da hannuwanta. Sai ya rage tazarar da ke tsakaninsu ta hanyar rungume ta a jikinsa sosai yana mayar da numfashi. Bai san inda zai sa Zuhura a ransa ba. A hankali ya ce, "Kin yarda na kissing ɗinki?" Don kunya ji take wani abu na mata yawo a cikinta, ta ƙara sinne kai a ƙirjinsa. "Ya Hamza, kunya nake ji." Ya ɗago kanta a hankali da hannunsa ɗaya. "Ko da na minti 1 ne kawai, Fatima." Bai bari ta sake sauke kanta ba ya haɗe bakinsu. Ita dai sai yadda ya yi da ita kawai. Dukansu a baƙuwar duniya suka tsinci kawunansu. Ko da ya sake ta bai daina kallon ta ba ya ce, "Cutie, ko ban samu makarantar da zaki wa saƙa ba, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Dan kin samu wani gurbi na musamman a zuciyata. Hamza yana godiya da dukkanin abin da kike masa na kyautatawa." Ita dai bata iya magana ba ta ɗauki jug ɗin ruwan ta haye sama ta bar shi yana murmushi. Ƙwayoyi guda huɗu ne a hannunta da kofin ruwa. Zuciyarta na ta mata wasuwasi, sai dai gaskiya ba za ta iya ƙara haihuwa ba, guda ukun nan sun ishe ta. Dan tun kafin ta haɗu da Hamza take da ra'ayin 'ya'ya biyu kawai za ta haifa. Rufe idonta ta yi ta watsa su gaba ɗaya, idan cikin ya zube sai ta faɗa Hamza da iyayenta bata ma san da shi ba. Tana sha ta ɗauki waya ta kira shi, lokacin Zuhura bata daɗe da barin falon ba. Hira suka yi sosai yana faɗa mata yadda ya yi missing ɗinta.
Har zuciyarta Izzatu ta san bata kyauta masa ba. Amma ta san idan ya gane akwai cikin nan, tilasta mata zai sai ta haifa. Sai da suka gama hirarsu ta masoya ta gyara kwanciya ta yi bacci. Ƙarfe 5:30 wani matsanancin ciwon ciki ya tashe ta. Dan shi ta ji a inda take kwance. Ta kunna fitila, hannu na rawa ta yaye bargon da take rufe da shi. Jini ne sosai ta gani a gurin. A razana ta kwala ihu. "Mommy!" Kamar daga sama Raliya da dad ɗinsu Izzatu suka ji ihunta. Kafin su ƙarasa ɗakin nata, ƙaninta Walid ya riga su. Ƙoƙarin ɗaga ta suka tarar da shi yana yi, ga jini kuma ya jiƙa gadon. Kuka Raliya ta sa ta soma jijjiga ta, sai dai Izzatin tuni ta suma. Dad ɗinsu ya saurin ɗauko mukullin mota, shi kuma Walid ya cicciɓo ta suka saka ta a ciki. A hankalinsu a tashe suka tafi asibiti mafi kusa da su. Raliya sai kuka take tana kiran sunan Izzatu. A yanayin da likitoci suka ganta, tiyata suka wuce da ita kai tsaye, cikin gaggawa suka fara ƙoƙarin ceto ranta. Su kuwa iyayenta sai kai kawo suke a ƙofar tiyata ɗin har gari ya ƙarasa wayewa. Suna kallo nurse za ta fito da gudu wata ta shiga. Tsawon lokacin nan babu irin tunanin da iyayenta ba su yi ba. Suna nan tsaye jigum-jigum Raliya ta ce, "Idan ka taho da waya ya kamata ka kira Hamza." Alhaji Sunusi ya ce, "Haba Raliya, ya za a yi mu kira shi a wannan lokacin? Ba mu ma san ainihin abin da yake damunta ba. Ko ke kin sani?" Cike da damuwa Raliya ta ce, "Ni ma ban sani ba, kuma ban ga wata alamar rashin lafiya a tare da ita ba." Likitoci biyun da ke kan Izzatu ne suka fito a tare bayan fiye da awa ɗaya da suka kwashe a ciki. Ɗaya daga cikinsu ya dubi Alhaji Sunusi ya ce, "Ku biyo ni ofis." Raliya ta ce, "Dakta, kawai ka faɗa mana idan ta cika." Ya yi murmushi, "No madam, ki kwantar da hankalinki, ta samu kanta yanzu." Duk su biyun sun tsira wa likitan ido suna jiran bayaninsa. Gilas ɗin idonsa ya cire ya goge fuskarsa da hankacif. Duk motsin Raliya jin take kamar ana tsinkarinta ne. So take kawai ta ji abin da ya sami Izzatin. Likita ya ce, "Yallaɓai, menene matsayin mara lafiyan nan a wurinka?" "'Yata ce," Alhaji Sunusi ya amsa. "Tana da aure ko budurwa ce?" Raliya ta ƙagu ta faɗi abin da yake faruwa. Ta ce mishi mata aure ce har da 'ya'yanta uku, mijinta yana Kano. Sai da ya yi rubuce-rubucensa sannan ya ce, "To, mara lafiyar nan ta sha maganin zubar da ciki overdose. A ƙa'idar wanda ta sha ma guda ɗaya ake sha, amma da kyar ta iya faɗa mana huɗu ta sha a lokaci ɗaya." Cikin rashin fahimta Alhaji Sunusi yake tambayar Raliya. "Dama Izzatu na da ciki ne?" Ita ma ta ce ba ta da labari. Likita ya ce, "To, gaskiya ba ƙaramin ganganci ta yi da rayuwarta ba, domin da kyar muka iya ceto rayuwarta da abin da ke cikin nata. Tunda yana da lafiya ba mu ga dalilin zubar da shi ba. Sai dai ya zama dole a kula da ita sosai har ta haihu, domin mahaifarta a yanzu ba ta da ƙwari. A taƙaice ma sai dai a ciro mata bebin idan ya isa watannin haihuwa, sannan ita kanta mahaifar dole a cire ta. Wannan dalilin ne ma ya sa muka yi ƙoƙarin tabbatar da mun ceci abin da ke cikin nata." Raliya ta ɗora hannu a kanta ta fara kuka jin an ce za a cire mata mahaifa. Alhaji Sunusi kuwa duk ran shi babu daɗi. Ya ce, "Likita, za mu iya ganin ta?" Dokto ya ce, "Ku ɗan bari ta huta don ta wahala sosai." Bayan awa 3 Alhaji Sunusi da Raliya ne zaune a gaban Izzatu. Farkawarta kenan ta dubi Raliya. "Mom, me nake yi a nan?" A fasace Raliya ta ce, "Ubanki kike yi, Izzatu. Na ce ubanki kike yi. Shashashe banza mara hankali. Iliminki da shekarunki ba su miki amfanin komai ba sai hauka." Alhaji Sunusi ya ce, "Haba Raliya, ya za ki riƙa mata magana haka bayan kina ganin halin da take ciki? Tun ɗazu kike kuka kina addu'a ta farfaɗo. Ta tashi kuma kin bi ta da zagi." Raliya ta ce, "To me zan yi da yarinyar nan?" Ta haɗe rai ta kalli Izzatu. "Ke har kin iya zubar da ciki ko? To Allah bai nufa ba, wannan dai sai kin haife shi." Izzatu ta zaro ido. "Mom, kina nufin bai zube ba? Me yasa ba su mun wanki ciki ba? Ni wallahi ba san haihuwa nake ba. Su Khalifa sun ishe ni." Magana ta san bata yi wa iyayenta daɗi ba. Raliya ta ce, "Ka ji da kunnenka ko? Ni kam na yi nadamar ƙyale ku da muka yi, kuka zama turawan ƙarfi da yaji. Zinatu ta auri mijin da ɗabi'unsa kamar na Bayahudi, har yau ba na son shi. Amma saboda mun ba ku damar yadda kuke so, a dole muka barta da zaɓinta. Ke da Allah ya rufa asiri kuma kina neman ki tona a kanki. Idan Hamza ya ji abin da kika yi sake ki, kya yi bayani." Izzatu ta ɗaure fuska. "Mom, ba na son irin haka. Hamza ba zai taɓa iya rayuwa ba tare da ni ba. Muna son juna, kuma na yi ƙoƙari na haifa masa har ‘ya'ya uku. Alhaji Sunusi ya daka mata tsawa. "Ashe abin da mahaifiyarki take faɗa gaskiya ne? Ba ki da hankali? Duk laifinmu ne da muka ba ku irin wannan tarbiyya. Amma wallahi idan kika kuskura kika ƙara yunƙurin zubar da cikin nan sai ranki ya ɓaci. Kuma ni ba zan kira Hamza na sanar da shi abin da kika yi ba. Ai da kunya." Raliya ta ce, "Ai ni ma ba zan iya faɗa masa ba. Dama ƙarya ta masa ta taho. Shine mu ma yanzu zaki ha'ince mu ki zubar da ciki ba mu sani ba." Izzatu ta soma kuka. "Ni wallahi duk kun tsane ni. Kawai dan na yi aure shikenan kuma ba ni da ‘yancin zaɓar wa kaina abin da ya dace."
Tana magana iyayenta suka fice suka barta, ta cije leɓe. Ita bata ga aibin abin da ta yi ba, don haihuwa ta ishe ta. Tunanin abin da Hamza zai yi idan ya ji zancen ta yi. Gara dai ta yi shiru don idan ya ji faɗa zai mata. Za dai ta kira shi ta ce ya aiko mata da kuɗi tunda na hannunta sun kusa ƙarewa.
Izzatu, to ai zancen duniya baya ɓuya. Komai daren daɗewa wata rana sai ya fito. Sai dai kawai mu ce ki shirya wa abin da za ki fuskanta a gurin Hamza lokacin da ya samu labarin abin da kike ƙoƙarin yi. Duk da dai cikin bai zube ba. Masu saurare, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.